Kanka. Magunguna zan faɗa yadda za ka yi haɗa, yadda za ka haɗa da kanka abinda za ka kori maye ko mai hassada ko mai sihiri ko shaiɗanu. Na farko ka samo ruwan Zamzam. Ga mai fama da matsalar aljani ko sihiri ko wani abu da ya dame shi, yana da dama da zai kiraye mu ta wannan namba 08022999691 ko 08144613030. Duk inda kake a duniya za mu iya cire aljanin da ke wajenka da izinin Allah. Ba sai ka zo gabanmu ba. Kana nan muna nan. Ka kira mu a waya take za mu fatattaki aljanin da suke wannan waje da izinin Allah, in Allah ya so ya yarda. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗau.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka mai suna Aljani Halittar Allah, wanda yake zuwa muku a wannan tashoshi guda biyu kamar yadda kuka saba gani. Ɗaya akwai Aljazira Hausa TV da kuma Aminu Kano TV. Da sauran gidajen talabijin da gidajen rediyoyi kuma da suke zuwar muku. Yau bayanin da zan yi addu'a ce, amma yau magunguna zan faɗa yadda za ka yi haɗa, yadda za ka haɗa da kanka abinda za ka kori maye ko mai hassada ko mai sihiri ko shaiɗanu. Na farko ka samo ruwan Zamzam. Na biyu ka nemo ma'us sama, wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran. Ruwan sama da ruwan Zamzam. Sai a nemo wato man zaitun. Shikenan sai ka karanta wannan abubuwa a ciki. Fatiha kafa uku, Falaki da Nasi kafa uku, Kursiyu kafa uku, Amanar Rasulu kafa uku. A kafa baki a kai a kafa baki a karanta a cikin wannan ruwaye. Ga wanda yake an masa sihiri ne ko mahassada ne ko masu baki ko miyagu da sauransu suka taɓa shi, sai a bashi ya sha, a kwaraya masa sauran a cikin jikinsa. Allah zai warkar da wannan abin take. Kai, ina gaya muku, take duk wanda abin da yake ji zai daina ji. Dan Allah ka gwada yanzu, ko ki gwada yanzu, ko ku gwada yanzu. Sannan za a iya rubuta masa kursiyu uku, falaki uku, nasu uku, amanar rasulu uku a ruwa a bashi ya sha. Shi ma Allah zai taimaka masa sosai. Sannan babban magani daga cikin abin da ya shafi mahassada da masu sihiri da masu wato miyagu, na farko ka kula da waɗannan abubuwa da zan faɗa. Idan ka riƙe su, duk sharrin mai sharri ba zai tasiri a kanka. As-sabru 'ala al-hasid wal 'afwu anhu fala tuqatiluhu wala tashkuhu wala tuhaddithu nafsahu bi'adahu. Na farko, ka san mutum yana maka hasada, ka san mutum yana cutar da kai, yana ma asiri, amma ka yi haƙuri a kansa. Sannan ka yi masa afuwa. Kar ka ma biya ta tashi. Kar ka gaya wa kowa wane fa yana min kaza, sai dai wanda zai taimake ka. Dalili, babu abin da ya fi ciwo a duniya kamar Mutumin da yake maka abu don ka taya shi sai ka ƙi. Wani mawaƙi ko Imamu Shafi'i ne ma yake cewa yukhatibuni safihu bi kulli qabhin ba an akuna lahu mujib. Yukhatibuni safihu, wawa yana taimun maganganu, bi kulli qabhin, da duk wani mummunan abu, yau ya zage ni, yau ya mun kaza, yau ya mun kaza, ba sai na ƙi ana akuna lahu mujibu, in ba shi amsa, ya rabu da shi. An fahimta? Wato yazidu hamaqatan, ya ci gaba da wauta a gare ni, fa azidu hilman, ni kuma sai na ƙara haƙuri. Ka'udin, kamar turare ne, wato yazdadahul iraku ɗiban au ɗibun, kamar turare ne da ƙuna take ƙara sa masa ƙanshi. Kamar yanzu turaren wuta, ai ba za ka gane yana da ƙanshi ba sai an kunna masa wuta, sai ya cika wajen. To lokacin da ake maka abu, ka yi haƙuri, ka ƙi magana, ka ƙi kulawa, to ƙara daraja ka ƙara tashi take, daraja ki ƙara tashi take. Kamar ke da kike maganar cewa kishiya tana miki kaza, tana miki kaza. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, an nuna mun an samu rabin lokaci. A za mu tafi hutun rabin lokaci, insha Allah za mu dawo. Min sidrin akhdara, a nemi ganyen magarya kore guda bakwai, a dandaka su su jagwab-jagwab, bainal hajarataini, tsakanin dutse guda biyu. Kai za ma ka iya dakawa a cikin abin da ya shafi a turmi ko wani abu da ya kama da haka. Thumma yasubbu alaiha ma yakfihi lil-ghusli min al-ma'i. Daga nan sai ka ɗebo ruwa daidai kamar lita 2 wanda zai ishe ka ka wanke jikinka. Sai ka karanta waɗannan abu. Barkanmu da dawowa. Idan ba ku manta ba, ina magana ne akan abin da ya shafi yadda za ka kare kanka daga surkullen masu surkulle. Ka sa makiyinka ya mutu don baƙin ciki. Ya za ka kashe makiyinka kai tsaye ya mutu murus da baƙin ciki? Sunan wannan take namu, yadda za ka kashe makiyanka ya mutu murus da izinin Allah, amma fa da baƙin ciki za ka kashe shi. Shi ne muke baka shawarwarin. Kamar yadda Imam Shafi yake faɗa, ya ce yazidu hamakatan fa yazidu hilman kadibun zada wulera ka'udin zada wulera kudibu. Wani kuma yana cewa wato a'rid an jahil safihi fa kullu ma qalahu fa huwa fihi fala yadur naharu furata yawman idha khada ba'd al-kilab fihi. Wani yake cewa kuma ya baitin ke cewa can yana magana cewa zul ilmi ne ko zul aqli la yaslimu min jahilin yasumuhu zulman wa inata bal yaktar silma ala harbi wal yalzamu al insata insata kasiran dai. To duka da wannan yana nuna maka cewa kai kawai ko kai halin ko in kula da makiyinka, ka san yana yi amma ka nuna baka sani ba, to sai mutu bakin ciki ya kashe shi, ce ashe ya maki kula ne. To wannan sata amsa ce guda ɗaya, kai banza da makiyinka, kai rabu da shi. Abu biyu yana cutar da ɗan adam. Mutum biyu suna jin bakin ciki kamar su mutu, makiyi da masoyi. Makiyin da aka yi banza da shi aka nuna ba a san yana yi, da masoyin da aka yi banza da shi yana ta nuna soyayya amma an nuna ba a san ana yi, wannan abun ji suke kamar su mutu.
Kun manta wani ya rubuta takarda, ya rubuta takarda, ya rubuta takarda, ya tura wa sarki, ya zazzagi sarkin. Sai sarkin ya ce arabtana fa hajautana, walau arabnaka la ajabnaka wassalam. Ya ce arabtana fa hajautana, ka san mu ne shi sa ka kake mana wannan abin, kana zagi mun fashe tamta, mun fashe tamta. Walau arafnaka, mu da mun san waye kai, la ajabnaka, da sai mu baka amsa, ba mu san ka ba. Wassalam, kai a wajen mu babu ne da haukan da kake aikin banza. Aka kawo masa ga wasiƙar da sarki ya rubuto, sai bakin ciki ya kama shi, ya ce ashe ni aikin banza ma nake. To yau da sarki ya ce kai ma ka isa ni kaza ga kai kaza, ya kula shi, shikenan ya ɗaga darajar wancan. Kun ga shi kuma abin da yake buƙata ya samu, ya samu kenan. Amma a banza da mutum. Shi sa idan ƙarami da babba suka taru, in ko zagin ka babba ya ka ƙarami yayi, kar ka kula shi, ka nuna baka ji ba, to sai ya bakin ciki. Amma ka ce eh ni ka zaga, ka yi masa abin da yake so. Na biyu, wato la takhafu alal hasidi, kar ka saki ka ji tsoron wanda yake maka hasada. Kar kuma ka cika zuciyarka, wala yamla'u qalbuhu bi fikri fihi, kar ka tabbata tunanin da ka tuntube ka ce ai Alhaji wani ne dan majalisar tarayya mai wakiltar garin, wato garin kaza da kaza, shi ne ya taɓa ni, shi ne ya min kaza. To sai ya zama abin da ba ma shi ne ya maka ba, sai kai ka ga kamar shi ne ya maka. Lallai nuna baka tsoronsa. Ni yanzu wallahi ba na jin tsoron duk wani asiri. Asiri gaskiya ne, ba na jin tsoronsa kuma wallahi ina da yakinin da ba ko ka ana mun na sani ana jifa na, yan uwana malamai suna jifa na. Ko wanda ma ya kira ni yake gaya mun cewa yadda nake faɗin sirrika a duniya to sai sun ga bayana, saboda zan kashe musu kasuwa. In duk mutane suka iya kare kansu su me za su ci? Akwai wanda ya gaya mun haka. Wani kuma ya tsine mun ya ce wannan ya tona mana asiri, ɗan lakanin da muke da shi muke ta rarrakawa gashi yana ta gaya wa mutane. To ku yi haƙuri da ni, wallahi sai na faɗa. Jifa ku kuma ku ta jefowa, su kuma mutane suna taimakon addu'a cewa sun ji daɗi. To jama'a, ana nuna mun lokaci ya karatu, zan tsaya haka. Dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Waɗannan gidajen talabijin muna roƙonka Allah ya ɗaukaka su, waɗanda suke ayyuka kuma Allah ya biya musu duk bukatunsu. Sai mu haɗu da ku a mako na gaba cikin ci gaba akan wannan shirin yadda za ka murƙushe maƙiyanka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.